Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya sauya wasu daga cikin kwamishinoninsa ma'aikatu. Ministan sadarwa a Najeriya ya yi wata ganawa da kamfanonin sadarwa na ƙasar dangane da batun ƙarin kuɗin kira. Hukumar kwastam a Najeriya ta bayyana adadin mutanen da suka nemi gurbin aiki a hukumar. Shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kaduna zai yi wa limaman masallatan Juma'a ƙarin alawus da ake ba su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran daren na Matashiya TV. A yau muna Laraba, 8 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya sauya wasu daga cikin kwamishinoninsa ma'aikatu don ƙara inganta ayyukan gwamnatinsa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar. Sanarwar ta ce a wato gwamnan ya sauya wa kwamishinonin ma'aikatu da gwamnan ya yi. Ya naɗa Alhaji Malik Anas a matsayin sabon kwamishinan ma'aikatar tsare-tsare da tattalin arziki, wanda a baya ya taɓa riƙe muƙamin Akanta Janar na jihar ta Katsina, yayin da kuma mamba ne a ƙungiyar ƙwararru daban-daban. Sannan gwamnan ya mayar da Alhaji Hussaini Kagara ma'aikatar kuɗi ta jihar, wanda shi ma a baya shine kwamishinan ma'aikatar tsare-tsare da tattalin arziki na jihar. Har ila yau gwamna Radda ya aike da Bashir Tanimu Gambo a ma'aikatar harkokin ƙananan hukumomi da masarautu, wanda tsohon kwamishinan kuɗi ne. Sauran sun haɗa da Alhaji Yusuf Rabi'u Jirdede a ma'aikatar kasuwanci, ciniki da zuba jari, inda a baya yake a ma'aikatar ayyuka na musamman, sai kuma Alhaji Adnan Nahabu da ke ma'aikatar kasuwanci, ciniki da zuba jari, inda gwamnan ya mayar da shi ma'aikatar ayyuka na musamman. A nan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya jajanta wa rundunar Operation Haɗin Kai da ke garin Maiduguri bisa rasa jami'anta shida da ta yi. Sanatan ya jajanta wa sojin ne a lokacin da ya kai wa rundunar wata ziyara a jiya Talata. Sannan Ndume ya kuma jajanta wa 'yan uwa da iyalan jami'an da suka rasa rayukansu a harin da mayaƙan ISWAP suka kai a Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Damboa a jihar. A cewar Ndume, ba za su gajiya ba wajen ci gaba da baiwa rundunar gudunmawa don ganin ta ci gaba da samun nasara a yaƙi da 'yan ta'adda da take yi a faɗin Najeriya. Ndume ya kuma buƙaci al'umma da kada su gajiya wajen marawa jami'an sojin baya a yaƙi da mayaƙan 'yan wato a yaƙi da 'yan ta'adda da suke yi a yankin. Sannan Sanata Ali Ndume ya jajanta wa jami'an bisa wato ya jinjina wa jami'an bisa ƙoƙarin da suke yi na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar yankin. Ya kuma yi addu'ar neman samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata a yayin harin, tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa wato kwastam ta ce aƙalla mutane 5,073,519 ne suka nemi gurbin aiki a hukumar. Hukumar dai ta fitar da sanarwar neman ɗaukar jami'ai 3,922 daga watan Disamban 2024 zuwa watan Fabrairun 2025 da muke ciki. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Maiwada ne ya tabbatar da cewa tun bayan buɗe gurbin ne wato neman aiki da hukumar ta yi, ya zuwa yanzu mutane 5,073,519 ne suka cike fom ɗin neman aikin da hukumar ta fitar. Maiwada ya bayyana cewa akwai rukuni na mutane biyu da suke neman aiki a ɓangaren ma'aikata masu taimakawa, inda ya ce ƙwararru ne, sai kuma jami'an ayyuka na gama gari.
Har ila yau Abdullahi Maiwada ya ƙara da cewa akwai kuma mutane dubu biyu da ɗari wato dubu biyu da ɗari wato 2,049 da ɗari wato 249,218 da suka nemi aiki a ƙarƙashin mataimakin sufurtanda na ayyuka na gama gari. Kakakin hukumar ya ƙara da cewa a matakin sufurtandan jami'ai masu tallafawa akwai mutane 27,722 da suka nemi gurbin aiki tare da gabatar da takardunsu na HND da kuma digiri. Sai kuma matakin su wato sufeto mutane wato 115,633 ne suka nemi aiki a ɓangaren gama gari. Sai kuma mutane 12,952 kuma a ɓangaren jami'ai masu taimakawa, inda suka nema ta hanyar takardunsu na NCE da kuma wato ND wato diploma. Jami'in ya ƙara da cewa akwai waɗanda suka nemi aiki da takardunsu na sakandare. Abdullahi ya ce yawan mutanen da suka nemi aiki a hukumar hakan ya nuna cewa akwai masu son shiga aikin hukumar, inda ya ce a halin yanzu hukumar na ci gaba da tantance masu neman aiki don zaɓar waɗanda suka cancanta. A makon da ya gabata ne dai ministan kuɗi Wale Edun ya ga wato ya ce gwamnatin tarayya ta amince da ɗaukar mutane dubu wato 3,927 a hukumar ta kwastam. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ministan sadarwa a Najeriya Bosun Tijani ya yi wata ganawa da kamfanin wato kamfanonin sadarwa na ƙasar a birnin tarayya Abuja a yau Laraba.
Ministan ya yi ganawar ne da kamfanonin MTN, Airtel, Glo da kuma 9mobile da dai sauransu. Ganawar ta mayar da hankali ne akan yadda kamfanonin ke ƙoƙarin yin ƙari a kuɗin kira, tura saƙo da kuma data a wato a faɗin ƙasar sakamakon tsadar al'amura da ake fama da shi a Najeriya. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki a fannin sadarwa da kuma hukumomin gwamnati, ciki har da Hukumar Kula da Harkokin Sadarwa ta ƙasa NCC da Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA. Kamfanonin dai na neman gwamnatin tarayya ta sahale musu yin ƙarin kuɗin kira ne sakamakon halin matsi da ake fuskanta. Shugaban ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, Honorable Muhammad Lawal Shehu, ya amince da ƙara wa limaman masallatan Juma'a na ƙaramar hukumar alawus-alawus ɗin da ake ba su a kowanne wata. Shugaban ƙaramar hukumar ta Soba ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wani taron limaman masallatan Juma'a a sakatariyar Ɗahir Maigana, inda ya ce ya ɗauki matakin hakan ne bayan hawan shi na wato ya tarar an dakatar da baiwa limaman alawus ɗin da ake ba su a kowanne wata. Shehu ya ƙara da cewa bayan ganowar da ya yi an dakatar da baiwa limaman alawus ɗin ne, ya bayar da umarnin yin nazari akan alawus ɗin da ake biyan su a baya, daga bisani kuma a yi musu ƙari bayan sakamakon halin matsi da ake fuskanta. Shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara cewa limaman masallatan Juma'a na matuƙar wato na iya bakin ƙoƙarin su wajen bayar da gudunmawa wajen yaɗa manufofin gwamnati ga al'umma da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Soba, inda ya ce ya zama wajibi a ƙarfafa musu gwiwa. A cewarsa, bayan dakatar da alawus ɗin limaman a baya, a halin yanzu an dawo da biyan limaman kuɗaɗen watanni 2 da suka gabata, sakamakon cewa bayan ana biyan su wato a baya ana biyan su abin da bai taka kara ya karya ba, inda ya ce ya bayar da umarnin fara yi musu ƙarin daga wata mai kamawa. Sannan shugaban ƙaramar hukumar ya kuma yi kira a gare su da su yi amfani da karatuttukan da suke yi wajen faɗakar da matasa illar shaye-shayen ƙwayoyi, daba da sauran laifuffuka marasa kyau don ganin wato ƙaramar hukumar ta ci gaba. A yayin jawabinsa a madadin sauran limaman, babban limamin masallacin Juma'a na Sakaru, Malam Ibrahim Aliyu Bagaldi, ya jinjina wa shugaban ƙaramar hukumar bisa namijin ƙoƙarin da yayi na sanya limaman a cikin harkokinsa. Ya ƙara cewa malaman addinin Musulunci a ƙaramar hukumar za su yi amfani da matsayinsu wajen sadaukarwa da kuma addu'ar samun zaman lafiya da kuma ci gaba a ƙaramar hukumar da ma ƙasa baki ɗaya. A nan kuwa, shalkwatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da kisan jami'an soji shida a wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai wa jami'an a sansaninsu da ke jihar Borno. An kai harin ne a Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Damboa a jihar ranar 4 ga watan Janairun da muke ciki. Mai magana da yawun hedkwatar Edward Buba ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Ya ce sun mayar da martani inda suka hallaka mayaƙa 34. Jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda 23 da wasu makamai. A cewarsa, an kai wa mayaƙan ISWAP ɗin harin ne ta sama. Da farko mayaƙan sun dirarwa jami'an yayin da suka je ɗauke da muggan makamai wato haye a kan babura. Sanarwar ta ce an kai wa sojojin harin ne bayan hallaka wani babban kwamandan ƙungiyar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana.